Kotun Tarayyar Najeriya ta yanke wa jagoran 'yan awaren Biafra Nnamdi Kanu hukuncin ɗaurin rai da rai. Wannan hukunci yana zuwa ne bayan shafe shekaru ana gudanar da shari'ar Mr. Kanu. Mai shari'an Omotosho, wanda ya yanke hukuncin, ya bayar da umarni kan a saka ido akan Kanu a gidan yari, sannan kada a bashi damar amfani da waya ko kuma wata na'urar sadarwa. Alƙalin ya ce ko da za a ba da wannan dama ga Kanu, sai dai an samu sahalewa daga gare su, kuma a sa ido da kuma wato duk wani al'amura da zai zama yayi a wajen. Kuma dole akwai sa idon ofishin babban mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro. Hukuncin da kotun tarayya ta yankewa wannan jagoran 'yan aware Nnamdi Kanu na ɗaurin rai da rai ya sake buɗe wani sabon babin wata doguwar shari'a da za ta jawo cece-kuce na tsawon shekaru a Najeriya. Wannan hukunci zai iya haifar da muhimmin tasiri a fagen siyasa, tsaro da kuma hulɗar ƙabilu a ƙasar. Masana harkokin doka na cewa hukuncin ya nuna yadda gwamnatin ke ƙoƙarin tabbatar da iko akan batutuwa da suka shafi cin zarafi, tsaro ko keta dokokin ƙasa. Sai dai kuma akwai masu ganin cewa wannan hukunci zai iya jawo ƙarin ƙorafe-ƙorafe daga magoya bayan Kanu. A halin da ake ciki, wato ɓangare musamman na yankin kudu maso gabas, inda ake kallon shari'ar a matsayin wata mai sarƙaƙiya a ɓangaren siyasa da kuma damuwa akan halin da ake ciki yanzu. Umarnin da mai shari'a ya bayar wajen hana Kanu amfani da wayar sadarwa ko na'urar sadarwa tare da sanya shi a ƙarƙashin tsatsauran matakai, wasu suna ganin ya tsauri da yawa. Me ra'ayinku, 'yan uwa?